بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau da izinin Allah maɗaukakin sarki za mu yi tsokaci ne game da ɗabi'a ta ƙauna. Ɗaya ne daga cikin kyawawan ɗabi'u, yin mu'amala da mutane tare da ƙaunarsu, tare da nuna musu cewa kana son su hakan nan. Wannan hali ne wadda yake mai kyawu. Ma'anar ƙauna shine mutum ya zama yana nufin mutane da alkhairi, yana son ganin su, ba yana ƙyamatar ganin su ba, yana ma mai farin ciki da ganin su, ba mai baƙin ciki da ganin su ba, yana son su da alkhairi, ba mai nufin su da sharri ba, yana mai ƙoƙarin isar da alkhairi zuwa gare su, mai kuma ƙoƙarin tunkuɗe sharri daga gare su, ba mai ƙoƙarin hana alkhairi zuwa gare su ba, ba kuma mai ƙoƙarin janyo sharri zuwa gare su ba. Wannan shine abin da ƙauna ke nufi. Duk lokacin da za a ce da kai wane na ƙaunarka, amma duk alkhairi yana ƙoƙarin ya tunkuɗe shi daga gare ka, to babu shakka za ka iya fassara wannan da cewa wannan ba haka ƙauna ta ƙunsa ba. Hakan wane na ƙaunarka amma ko da yaushe bai son ganin ka, alal misali, to wannan ma zai zama ba alama ce ta ƙauna ba. Shi yasa ake cewa game da ƙauna, hali ne wadda idan mutum yana da shi tattare da wasu, yakan bai da damuwa matsalar ganin su, bai da matsalar ya agaza musu, ya taimaka musu, ya janyo alkhairi zuwa gare su, ya kuma tunkuɗe sharri daga gare su hakan nan. Wannan hali na ƙauna hali ne kyakkyawa, hali ne daga cikin halaye na manzo sallallahu alaihi wasallam, hali ne daga cikin halaye na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙaunar a sahabbansa, yana ƙaunar mu'minai, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana cikin Alƙur'ani mai girma: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Duk abin da zai addabe ku, duk abin da zai dame ku, duk abin da zai janyo muku matsala da damuwa, manzo sallallahu alaihi wasallam bai san wannan. Amma abin da zai amfane ku, ya kusantar da ku ga Allah, ya sama muku yardar Allah, ya sa ku samu karbuwa ga Allah madaukakin sarki, ya sa ku amfana duniya da lahira, shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake nufin ku da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal ya ce da shi, ya Mu'adh, ya kira shi ya ce labbaik, ya ce inni uhibbuka, lallai ni ina ƙaunarka. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa ɗaya daga cikin sahabbansa Mu'adhu dan Jabal. Bacin ya bayyana masa cewa ma yana ƙaunarsa, sai ya nuna masa cewa lallai shi fa yana nufinsa da alkhairi, yana nufinsa da alkhairi. Hakan nan ya ce da shi la tada'anna dubura kulli salatin. Sai ya bayyana masa wata addu'a da zai dinga yi a ƙarshen kowace sallah da idan ya yi ta hakan. Ya ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'adh dan Jabal, ina ƙaunarka. Sa'annan kuma sai ya karantar da shi wani abin da zai janyo masa alkhairi mai girman gaske. Ya ce la tada'anna dubura kulli sala an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kada ka fasa a ƙarshen kowace sallah ka ce ya Allah, ka agaza man, ka taimaka man wajen ambatanka da kuma kyautata a bauta taka hakan nan. To wannan hali ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wata rana, kamar yadda ya zo cikin hadisi na Anas ɗan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a sibyanan wa nisa'a muqbilina min ursin.
Ya ga yara ƙanana da mata suna dawowa daga gurin a gidan ɗaurin aure hakan, gidan ma'ana da aka yi ɗaurin aure. Faƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma antum min ahabbin nasi ilai. Ya ce ma'ana kuɗin nan kuna daga cikin mutanen da suka fi soyuwa a gare ni. Ya kuma nanata antum min ahabbin nasi ilayya, ma'ana al'ansar. Wata rana, kamar yadda ya zo shi, an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, aka ce da shi, man ahabbun nasi ilaika? Qala Aisha. Wane ne daga cikin mutane ya fi soyuwa a gare ka? Ya ce Aisha. Aka ce da shi minar rijal? Qala abuha. Ya ce mahaifinta. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mu'amala da mutane da ɗabi'a ta ƙaunarsu da kuma sansu da nufinsu da alkhairi hakan nan, fara daga cikin gida har zuwa ga zamantakewarsa baki ɗaya, zuwa ga al'umma ma baki ɗaya hakan nan. Kuma babu shakka ƙauna, maluma suna cewa ƙauna za mu iya kasa ta gida kamar uku. Akwai ƙauna wacce take ta ɗabi'a, kamar mahaifi yakan ƙaunaci ɗansa, dama ya zama mai ƙaunar babansa hakan nan. Haka wannan ƙauna ce ma'ana ɗabi'iyya, ta wato ainihin ɗabi'a hakan nan. Dangi ya zama akwai tsakankaninsa akwai ƙauna, wannan ƙauna ce me sababinta? A dangantaka da ke tsakankaninsu hakan. Akwai kuma ƙauna wacce take shar'iyya, ba ta da wani sababi wani dalili sai dai ƙaunar Allah maɗaukakin sarki, mana domin Allah ake yin wannan ƙaunar. To irin wannan ƙaunar babu shakka tana sa mutum ya sami lada mai girman gaske. Kuma babu shakka mutum wani lokaci za a so shi saboda addininsa, kuma a so shi ma saboda dangantaka hakan. Akwai wata kuma ƙaunar ta uku, ƙauna wacce take maslahiyya, da take da alaƙa da maslaha, ko a'a sha'awa, ko kuma a'a kyawu hakan nan, ko kuma samun wani amfani, wata maslaha ta wannan duniyar alal misali hakan nan. To waɗannan nau'o'i ne na ƙauna hakan nan. Ƙauna wacce take a ma'ana na daga cikin kyawawan halaye da mutum zai samu lada shine ƙaunar da mutum ya yi domin Allah maɗaukakin sarki. Yana iya san mahaifinsa domin babansa ne, ya kuma so shi domin Allah maɗaukakin sarki, domin bawan Allah maɗaukakin sarki ne, yana bautar Allah yana kuma kyautata. Yana iya kuma san ɗan uwansa domin ɗan uwansa ne, kuma ya ƙara da cewa saboda kasancewarsa bawa ne na Allah maɗaukakin sarki, sai ya zama hakan nan ya samu lada mai girman gaske a gurin Allah maɗaukakin sarki. Hakan nan yana iya ƙaunar iyalinsa domin iyalinsa ce, sannan kuma domin baiwa ce ta Allah maɗaukakin sarki, tana neman yardar Allah, tana da'a wa Allah maɗaukakin sarki, tana iya ƙoƙarinta wajen bautata wa Allah maɗaukakin sarki, sai ya zama na cewa wannan ƙaunar ƙauna ce da akanta mutum zai samu lada hakan nan. To ala kulli hal waɗannan su ne nau'o'i na ƙauna. Nau'o'i na ƙauna hali ne da ya kamata mutum ya zama yana da shi, ba gaira ba dalili. Kada mutum ya zama mai ƙi na 'yan uwansa, mai ƙin 'yan uwa nasa hakan nan. San musulmi yana daga cikin abin da yake wajibi hakan nan. Wajibi ne musulmi ya zama mai ƙaunar musulmi, sai dai san yana da mafi ƙarancinsa. Akwai mafi ƙarancin so da dole ne ka zama kanawa duk wani musulmi, kamar yadda ya zo cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam: la tabaghadu, kada ku ƙi junanku, wala tadabaru, kada ku bai wa juna baya, wala tahasadu, manzo sallallahu alaihi wasallam kada ku zama masu wa juna hasada hakan nan, wala tanajashu, kada ku zama masu wato ainihin yin najashu, ƙoƙarin ƙara wa juna farashi a kasuwa ba tare da wani haƙƙi hakan nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, yan uwa ba sa ƙin junansu. Kenan wannan ya nuna cewa wajibi ne a sami ƙauna tsakanin ka da duk wani musulmi, sai dai ƙaunar akwai mafi ƙarancinta hakan nan wacce take dole. Shi sa in ka so musulmi ƙaunar da ta ɗara wannan mafi ƙarancin, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kana ma iya gaya masa ka ce wani ina son ka, kamar yadda Wani mutumi ya ambata wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya ce ina son wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'lamtahu, shin ka sanar da shi? Ya ce a. Ya ce a'limhu, ya ce ka sanar da shi. Sai ya gaya masa cewa ina ƙaunarka domin Allah maɗaukakin sarki. To wannan abu ne, addinin musulunci addini ne na ƙauna, ka ƙaunaci kuma mutane domin Allah maɗaukakin sarki. Wannan ƙaunar da ake yin ta domin Allah alama ce ta imani, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin hadisinsa, yana cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Daga cikinsu ya ce an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya ƙaunaci mutum ba domin komai ba, domin zai bashi ba, domin ya bashi ba, ya ƙaunace shi ne domin Allah maɗaukakin sarki. Wannan ɗabi'a ce kyakkyawar ɗabi'a a cikin addini na Allah maɗaukakin sarki. Har ila yau cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Umama, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba lillah wa abghada lillah, duk mutumin da ya so domin Allah, in ya kuma ki, ya ki domin Allah maɗaukakin sarki, wa a'ta lillah wa mana'a lillah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad istakmala al-iman, mutumin nan ya cika ta imani nasa. Hakan duk wanda ka so, ka so shi domin Allah. In ma ka ƙi, to ka ƙi ne domin Allah maɗaukakin sarki. In ka bayar domin Allah, in ka hana domin Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum nan ya cika ta a imani nasa hakan. To wannan har ila yau imanin na a ƙauna, ƙaunar mumini aiki ne da mai falalar gaske hakan nan, aiki ne da a dalilinsa mutum zai samu ƙauna ta Allah maɗaukakin sarki. Cikin hadisi Allah maɗaukakin sarki yana cewa wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya, alhadith alqudsi. Cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce ƙaunata ta tabbata ga waɗanda ke ƙaunar juna domin Allah maɗaukakin sarki. Hakan nan kuma cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam sab'a yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Bakwai Allah maɗaukakin sarki zai ba su inuwa, za a sanya su inuwa ranar da babu wata inuwa sai dai wannan inuwar. Za a tashi tsirara ranar gobe kiyama, za a tashi ga garjin rana, ga tsananin ƙuna hakan nan, amma wasu za su samu kawukansu cikin inuwa mai sanyi. Daga cikin su rajulani tahabba fillah ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, waɗanda suka ƙaunaci juna domin Allah maɗaukakin sarki sukan haɗu domin aikin Allah kuma har su tafi akan hakan nan. To wannan yana nuna mana falala mai girma da ke cikin wato ainihin wannan, da ke cikin ƙaunar mutum domin Allah maɗaukakin sarki. Har ila yau akwai abubuwa da ke sa mutane su ƙaunaci juna. Na farko ma'ana yaɗa sallama, kamar yadda ya zo a hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sallama ba kawai da fatar baki ba, sallama har zuci har gaɓoɓi, mutum bai cutar da mutane, wannan ke sa a ƙaunaci juna. Abu na biyu kuma da ke sa a ƙaunaci juna shine kyautayi, ta hadu ta habu, yakan daɗa jaddada ƙauna. Hakan nan abu na uku kuma shine ma'ana mutum ya zama mai yin addu'a, a roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya masa ƙaunar bayansa, kamar yadda ya zo a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa hubba man yuhibbuka, ina roƙon ka sanya min san ka da san duk wanda yake ƙaunar ka, da kuma kamewa, nisantar gudun abin hannu na mutane, wannan shi ma yakan ƙarfafa ma'ana wato ainihin a soyayya. Abin da ya wajaba akan musulmi ya zama mai son mutane domin Allah maɗaukakin sarki, ya yi wa 'ya'yansa tarbiyya ta ƙauna, fara daga ma cikin gida. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da Nana Fatima, atuhibbina ni, kina ƙaunata? Ta amsa masa i, sai ya ce fa ahibbiha, ma'ana ki ƙaunaci Nana Aisha. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu a yadda a baki ɗayan su. Za mu taƙaita a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, bin da muka yi kuskure cikinsa Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.